Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da ECOWAS bayan juyin mulki da ya kawo General Tchiani, Allah ya kawo mana shi a ƙasarmu, ya ɗauki mulkin ƙasa. Wannan ƙungiya ta ɗauki matakai, in ce wato takunkuma, ba takunkumi ba, da suka addaba mu, wanda baya da tushe. Ba za mu komo ba bisa wannan, tunda Allah ya taimake mu, mun ɗauki kayanmu da namu da mu da mutanenmu na IOS, mun bara musu wurinsu. A lokacin nan ita wannan ƙasa ta Benin, musamman ma shugabanta, yana cikin sahu wanda suka fitar da maitarsu akan neman addaba ma ƙasar Nijar, wato in ce ma musiba. Wanda ya ce bayan rihe iyaka a hana sayo cimaka da muke saya a can ƙasashen waje ya biyo ta bakin ruwansu, wanda ya ce magani wanda zai shigo a kai cikin likitocinmu, wanda ya ce ya yarda a yanke wuta cikin likitocinmu inda ake samun rasuwar rayuka. Bayan ya ƙare haka, ya fito da ƙarara ya ce a zo a kawo mana hari, wato a kawo yaƙi ƙasar Nijar. To wannan mutumin yau dan ya ce bututun mai ba zai bi ta ƙasar shi ba, ka yi mamaki. To shi ne wannan bututun na mai da aka yi daga ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zuwa Seme ƙasar Benin, kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi. Bayan an yi shi akwai yarjejeniya akwai tsakaninmu da su, inda na faɗi da harshen Turanci ka Turanci. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan manya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10, muna son ku ƙara ba mu ƙwarin gwiwan da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa, akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku ku duba. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nasu ya fito ƙarare ce ba zai bari ba wannan manyi a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka. Kenan mun zo daidai tambaya da kai ta biyu ta ƙarshe, shirya iyaka wannan meye dalilinsa? Lokacin da yanzu abin da na huɗu, iyaka bakwai gare mu a ƙasar Nijar, kuma cikin ECOWAS wannan ƙasashe huɗu ne muke da su. Dama ba a zancen Mali da Burkina Faso wanda suka kawo mana goyon baya suka ce an kawo hari za su kama. Ko Najeriya da aka ce sun rihe iyakarsu, ai kun sani, kai na tasawa ne, ka yi sani ba wani mutane shiga suke suna wuta. To bisa wannan iyakokin namu ƙasashe guda bakwai, ƙasar Benin ce kawai ta ɗauki matakan da wato ko mage ba ta wuce ba. To bisa haka da suka ce sun ga dama sun ɗage wannan takunkumi, an buɗe iyaka, mu kuma da magabatanmu musamman ma sojojinmu suka hango cewa lokacin buɗe iyaka bai yi ba. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan, ai kuna tuni cewa suka yi a bar su su bi ta Benin. Kwanaki da kwanaki aka yi ana neman a yi rajejeniya a bar su. Muka ce a'a, sai dai kun yi wannan hanyar kun ɗauke ta, ku ratsa ƙasar Doso, ku bi ta Tawa, ku isa Maraɗi, ku bi ta Damagaram, ku shiga Difa, ku je can iyaka, daga iyaka shine Dabuwa, su shiga Rigiri, su wuce har su tahi su shiga can Chadi da kayansu. To me suka yi? Sai suka kewayo suka dawo Benin. Shine ka ga na buɗe a takarda wurare guda biyar wanda takamaimai ne, ba zan ce ba ne haka na kacici kacici, a'a, suna nan Mun san da zaman su, kasan da sai a mana maɗin ɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu, mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba ne. To dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka, saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Kun ji shugaban ƙasar shi Benin yana cewa wai an ce sojinan Benin ne da kama wasu na ƙasashen waje ne za su kawo hari. Yanzu sojin Benin tsakaninka da Allah ya kawo hari a Nijar? Ai na ma tambaya. Ka yarda da haka kai? Yawa. To kenan mi ne dalilin da yasa za mu riƙe ta a rihe wannan iyaka? Sai in mun tabbatar da cewa masu jan kunnuwan nan sun yi nesa da ƙasarmu. Mutanen Nijar da 'yan kasuwarmu da 'yan kasuwarsu kuka suke. Mu ma abin bai yana kenan wannan abin yana hannun shugabansu. Shi ne gobe da safe in ya ce waɗannan mutanen su bari su tafiya su, wannan mu kan yi ko kan yi juyo ma mun buɗe. To kaji a taƙaice. Na magana ta ƙarshe shine na abinci, cimaka da suka ce ba su yarda ba. To dama mu iyaka mare ta cikin ruwa ne, su ne suke shigowa su kawo su sai da abinsu. Kuma kai a mai kake inda ake sai da garin rogo da dawa da wani wane ne, su wane ne? Ba 'yan ƙasa su ba ne, su ne suke shigowa su zo su sai da abinsu a nan. Inda a ce ma mu ne muke saya, mu zo in sun kama mana mu a ce ɗan Nijar ne yake sai da yana amfani da shi. A'a, in sun shigo, ni a ƙofar gida na can inda na zama a cikin gari, duk masu garin rogo nan babu ɗaya mutumin Nijar, duk mutanen can ne. To kaji dalili da yasa kuma rihewa iyakarsu ta ruwan wannan da suke ce ba za su bari ba zai hana ba mutanen Nijar ya samu abinci. Jiya a nan mun yi taro wanda za mu ɗauki matakai. Shugaban ƙasa ya ce duk mangaza da ka sani na OPVN, insha Allah za mu cika shi da cimaka. 'Yan ƙasanmu ba za su ji yunwa ba insha Allah.
Shi kuma mai kun yi haƙuri.
Merci, non, Gazali, on va passer.
Parce qu'il n'a pas donné la précision sur la position du Niger par rapport à
On va pas faire notre conférence de presse, hein. Gado, s'il vous plaît. Gado, s'il vous plaît.
Ku bar shi kai ya fita ya ce ba a ba shi amsa ba, menene?
Shi na ce bisa kan batun mai yanzu menene position din Niger? Sun rihe sun hana a mai. Menene matsayar Niger a yanzu?
To yanzu tsayan ba ma wata tambaya. Yanzu wata 10 da ko taro bai shigo ƙasar wannan ba. Mun mutu. Eh? Da mai ne muka yi wannan? In ba wannan da kwanan nan ba da muka amshi bashin da za mu biya bashin da muka tarbo. Ai kana da labari duk masu hannu da shuni wannan tahiya da muka yi can Amerika da ƙasa mai tsarki Makka, duk mun dawo da hulɗarmu da su. Wannan bashi ne da muka ɗauko muka biya wanda muka tarbo rabi. To ban da shi taro ai bai shigo ƙasa ba. Amma duk da haka ana ƙoƙari mutanen masu aikin ƙasa, minister da finance, ana tattara kuɗin da za a biya albashi, a sayi kayan da za su magungunanmu da likitocinmu da kuma abin da yake tsaron lafiyar. Har yanzu Allah ya taimake mu muna tafiya. Kenan yau ko sun rihe man ai ba mutuwa ba za mu yi. Kuma ma ba su iya su rihe duka wannan harbati ne. Shi wannan ba yau ba ya saba, dama ya yi a baya. Kuma yanzu ya buɗe kundin tsarkakiya. Akai ka sani ake ne. Yawa, na gode.
To madalla masu.